Gwamnatin China ta ce ba ta so a dinga yawo da hotunansa, babu dalilin da za a dinga yawo da hotunansa.
Ana nuna shi cewa ya haura gida, ana haura shi cewa ya ta soka wuka, ana nuna shi cewa barawo ne, ana nuna shi cewa ma fyaɗe je yi, ana duk da maganganu kamar dabba, kare, kaza, a kashe shi in a ƙasar su ne. To ai mu ba dabbobi ba ne, mu muna da tsari, mu muna da ƙa'ida. Kuma abin da na gaya kotu, laifin nan zai iya kasancewa Bahaushe ne shi. Yauwa, ya yi bayanin cewa har yana wurin 'yan sanda a Bompai ya ci gaba da tambayar, yana so a bar shi je asibiti ya duba marigayiya. Yauwa, wannan ya nuna dama kullum abin da muke faɗa, abin nan tsautsayi ne. Yauwa, abin nan ba yadda ake tunaninsa ba ne.
A karo na biyu akwai kwamishinan shi mai gabatar da kara ya roƙi kotu akan a daina haska hoton shi wanda yake fassara. Kai ma kuma ka roƙi.
Ni ma na roƙi kotu.
Akan shi wanda yake karewa.
Shi ma
menene hikimar ka ta roƙon a daina haska shi wanda yake karewa?
Yau to wanda nake karewa, dokanmu kuma har addinin Musulunci, ai udrul hudud ne fi shubhati. In akwai shubha, in akwai kokonto, idan ba a tantance ba, ana dakatar da hukunci. Kuma akwai presumption of innocence a dokar ƙasar Najeriya, shine duk wani mutum da ake tuhuma da laifi ana masa zaton bai aikata ba har sai idan shaida ta gabata kuma ta tabbata cewa ya gaba yayi. To amma ala kulli halin ana nuna shi cewa ya haura gida, ana haura shi cewa ya ta soka wuka, ana nuna shi cewa barawo ne, ana nuna shi cewa ma fyaɗe je yi, ana duk da maganganu kamar dabba, kare, kaza, a kashe shi in a ƙasar su ne. To ai mu ba dabbobi ba ne, mu muna da tsari, mu muna da ƙa'ida. Kuma abin da na gaya kotu, laifin nan zai iya kasancewa Bahaushe ne shi ko ɗan ƙabilar Igbo, kuma kullum akwai su, muna da su dubunnansu a cikin prison. Amma wannan shari'ar ba ta ɗauki hankalin mutane ba. Ana yi, mun yi shari'a ma da mutum ɗaya kashe kusan mutum 10. Yauwa, ba wannan ba wani abu ba ne sabo. Yauwa, saboda haka kamar akwai yanayi da ake nema a kawo na racial stereotyping ko kuma hate speeches ko kuma munanan kalamu na degrading ko kuma saukar da martabar ɗan adam, wanda ko mu ne yanzu aka yi mana haka a South Africa, ai ba mu ji daɗi ba. An yi shari'o'i a South Africa, xenophobic attacks akan 'yan Najeriya, ba mu ji daɗi ba, we felt bad, muna nan. Amma sai muka ga cin zarafi ne. In laifi suka yi, a yi musu hukunci, a yi musu shari'a, ba mutanen gari su yi musu shari'a ko kuma mutanen gari su faɗa su da zagi ba. Yau ba a yi. Yauwa, ya yi bayanin cewa har yana wurin 'yan sanda a Bompai ya ci gaba da tambayar, yana so a bar shi je asibiti ya duba marigayiya. Yauwa, wannan ya nuna dama kullum abin da muke faɗa, abin nan tsautsayi ne. Yauwa, abin nan ba yadda ake tunaninsa ba ne. Kamar yadda kuka gani, shaidu sun gabata a baya, da ya je gida ya buga, kare aka karɓa aka bar shi a waje, ya fi minti 30 a waje yana buga ƙofa, ana ruwan sama, akwai sanyi a waje, kamar yadda shaidu suka gabatar da suka gabata suka yi bayani. Da ya shiga ciki, kare ya ɗauka, ya tashi fitowa, aka rufe ƙofa, aka ce za a kira ɗan sanda. Ala kulli halin, ko ni ne yanzu na je gidanka, Malam Aminu, a Najeriya, aka rufe ƙofa ka ce za ka kira ɗan sanda, zan firgita, tunda ya gidanka na je. To balle baƙo a ƙasar da ba tasa ba ya je gidanka bisa ko amana ko zalunci ko menene, bayani dai ya nuna cewa yana zuwa gidan nan, ko ya sha zuwa gidan nan, ko ba a san adadin zuwansa gidan nan ba. Allah ya sa mu dace, ita Allah ya sada ta da rama.
Eh to ai babu dalili, saboda wannan ma'aikaci ne na kamar yadda ka ce na ita ofishin jakadancin ƙasar China. Su suka ce ba sa so, kuma mun neme su su turo, suka turo ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kuma ku kun sani kuna yin shari'u da yawa. Duk shari'ar da kuke yi wadda ake da Turanci, wanda ta shafi mutane wanda ba su iya Turanci ba, akwai interpreter. To me yasa ba a yin ba ma a sani ba ma a gaya wa mutane cewar akwai mai fassara? To wannan ma ai babu dalili, shi fassara kawai ike. To tunda su gwamnatin China ta ce ba ta so a dinga yawo da hotunansa, babu dalilin da za a dinga yawo da hotunansa.
A gefe guda shi ma lauyan shi wanda ake koma shi ma ya roƙi akan shi ma a daina haska wanda yake karewa, amma kamar kotu bata amince ba.
A kotu bata ce komai a kai ba. Lokacin da ita ce mai ya sake yi in an zo, to watakila da aka zo ƙarshen ya gama.
Ya nemi shi ma cewar yawan saka hotunansa da abin nan da ake yi, wannan roƙonsa ne, abin da ya roƙa kenan, ban san dalilinsa ba.